Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso. Musamman a Najeriya, a jihar Kano, inda yanzu haka wato 'yan jihar suka sauke zuciyarsu akan tashin hankalin da suke tunanin za su fuskanta a wato watan sallah. Wanda amma yanzu haka wato tsohon sarkin Kano, wato Aminu Ado Bayero, ya tabbatar da wato janye wato kalamin na wato hawan sallah a jihar ta Kano. Duk da a ƙasar ta Najeriya za ku ji yadda wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta koka akan wato yawaitar yara a gidan wato gyaran hali da kuma batu akan taɓarɓarewar tsaro, wanda da cikin labaran namu da muke tafa da shi za mu sama domin ka ji abubuwan da muka yi ma tanadi. Kada mai sauraro, idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a daren namu na yau.
An tabbatar da mutuwar mutum shidda yayin da ake ci gaba da neman wasu bayan da jirgin ruwan masu yawon buɗe ido ya nutse a tekun Bahar Maliya na ƙasar Masar. Ofishin jakadancin Rasha a birnin Alkahira ya ce mutane 45 ne cikin jirgin, waɗanda dukkaninsu 'yan Rasha ne. Hukumomin yankin sun ce an ceto mutane 29, inda aka garzaya da wasu daga cikinsu asibiti mafi kusa, yayin da wasu daga ciki ke tsananin jin jiki.
The authorities here, they usually try to blame it on
Wakiliyar BBC ta ce sau da dama idan irin haka ta faru, hukumomi kan ɗora alhakin hakan kan yanayi, sai dai wannan karin yanayin gari lafiya lau yake, babu wani sauyi da aka fuskanta. Majalisar Dokokin Isra'ila ta zartar da wata doka mai cike da cece kuce da za ta baiwa Firaminista Benjamin Netanyahu damar aiwatar da sauye-sauye a fannin shari'ar ƙasar. Jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'ar amincewa da dokar, 'yan hamayya sun shigar da ƙorafi kan mataki wato kan matakin a kotun kolin ƙasar. Dokar za ta ba 'yan siyasa damar naɗa alƙalan kotunan Isra'ilar, tana kuma ɗaya daga cikin tsare-tsaren da Prime Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya gabatar, ciki har da ci gaba da yaƙi a Gaza, lamarin da ya haifar da sabuwar zanga-zanga a ƙasar.
His decision to resume the offensive against Hamas in Gaza has
Wakilin BBC ya ce matakin da ya ɗauka na ci gaba da kai hare-hare kan Hamas a Gaza ya haifar da fargaba da rashin tabbas kan makomar sauran mutanen da Hamas ke garkuwa da su. Hukumomin Turkiyya sun kori wakilin BBC Mark Lowen daga birnin Istanbul, inda yake ɗaukar rahoto kan zanga-zangar da ake yi a ƙasar. An tsare shi a ofishin 'yan sanda tsawon lokaci a jiya Laraba. Daga bisani hukumomin sun ce sun kore shi ne saboda abin da suka kira da barazana ga zaman lafiyar al'umma. Turkiyya dai ta tsare ƙarin wasu 'yan jaridar da suka halarci zanga-zangar da dama. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na karɓar bakuncin taron shugabannin ƙasashen Turai da wasu ƙasashen ƙungiyar NATO a Paris domin tattaunawa batun tsaron Ukraine. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky na daga cikin shugabannin da ke aiki wajen samar da dabarun soja domin daidaita alaƙa da Amurka.
The aims of this summit are similar to some previous ones. So
Wakilin BBC kenan yake cewa manufar wannan taron bata da bambanci da waɗanda aka yi a baya, wato samar da tallafin soji ga Ukraine. Tattaunawar za ta mayar kuma da hankali kan tabbacin tsaro da ƙawayen Ukraine ɗin za su iya samarwa idan an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, ciki har da mai yiwuwa wato akwai yiwuwar girke dakaru a ƙasar. Poland ta dakatar da 'yancin bakin haure daga Belarus shiga ƙasar domin neman mafaka. Ministan harkokin cikin gidan Tomasz Siemoniak shi ne ya wallafa hakan a shafinsa na X, inda ya ce dakatarwar ta wucin gadi ta fara aiki a daren jiya Laraba. Ministan ya kuma ba masu tsaron iyakoki damar yaƙi da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce matakin ya saba doka kuma ba zai hana mutane shiga ƙasar ta barauniyar hanya ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da ƙudurin dokar da za ta baiwa Prime Minister Benjamin Netanyahu damar aiwatar da sauye-sauye a fannin shari'ar ƙasar.
Dokar mai tattare da cece kuce na fuskantar adawa da bore daga wasu 'yan ƙasar da 'yan adawa, abin da ya kai ga 'yan hamayya suka kai batun gaban kotun koli. Wasu daga cikin tsare-tsaren Prime Minister Netanyahu a kwanan nan sun haifar da ci gaba da yaƙi a Gaza da haifar da zanga-zangar adawa da manufofinsa. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
A cikin daren jiya dubban masu zanga-zanga suka karaɗe sassan gidan majalisa kafin majalisar ta kaɗa ƙuri'ar ƙarshe kan ƙudurin dokar da zai ƙara ƙarfin tasirin siyasa kan naɗin alƙalai, wannan yanzu haka majalisar ta amince. Batu ne da a tsawon watanni ana ta zanga-zangar adawa da gwamnati a Isra'ila tun ma kafin harin ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Wannan na daga cikin tsare-tsaren Mr. Netanyahu na baya-bayan nan da suka haɗa kan 'yan hamayyan ƙasar. Sannan akwai batun korar shugaban hukumar tattara bayanan sirrin ƙasa da kuma korar Antony Janar na ƙasar. Wani abu kuma da yake sake haifar da fargaba tsakanin wasu 'yan ƙasar ya shafi yunkurin ci gaba da yaƙi da Hamas a Gaza, wanda ake ganin mataki ne da zai sake jefa sauran 'yan ƙasar da ake garkuwa da su a cikin haɗari. Ga abin da wasu 'yan ƙasar da suka yi zanga-zanga a gidan majalisar da ke Kudus ke cewa.
We come to this demonstration because we are fighting.
Ta ce mun fito wannan zanga-zanga ne domin yaƙin tabbatar da 'yancin Isra'ila da kuma muna son 'yantar da Falasɗinawa daga Hamas, da kuma 'yantar da Isra'ilawa daga mulkin kama karya na Benjamin Netanyahu.
I think it's important that the world will know that a big
Ina ga yana da muhimmanci duniya ta san cewa al'ummar Isra'ila da dama na adawa da matakin gwamnatin ƙasar da yadda take ayyukanta. Kuma mun zo nan ne domin saƙo ya isa cewa muna Allah wadai da ƙin yarda da kuma fargabar demokuraɗiyyar mu, kuma muna ganin demokuraɗiyyar mu na cikin haɗari.
The democracy is at risk.
Mr. Netanyahu dai ya zargi abokan hamayyarsa da ingiza wannan rikici da neman jefa ƙasar a cikin rashin tabbas.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan sallah da ya shirya yi a yayin bukukuwan sallah karama da za a yi a ƙarshen makon nan. Mai martaba Aminu Ado ya sanar da hakan ne a jiya a cikin wani jawabi da yawa al'umma wanda kuma aka watsa ta kafafen watsa labarai. A baya dai basarakin ya rubuta rundunar 'yan sandan jihar wasiƙa domin sanar da su aniyar sa ta yin hawan sallah a bana. Abin da ya janyo fargabar samun tashin hankali, kasancewar shi ma abokin hamayyar sa Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya sanar da shirin sa na yin hawan sallar. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Yanzu za a iya cewa al'ummar Kano, jiha mafi yawan al'umma a arewacin Najeriya, sun yi ajiyar zuciya bayan da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan sallar da ya shirya yi bayan azumin watan Ramadana. Tun farko dai an je gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na sanar da cewa za a yi hawan sallah a Kano, wanda hakan ke nufin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, Sarkin Kano na 16 wanda gwamnatinsa ta mayar kan karaga a shekara ta 2023, shine zai jagoranci hawan. Sai kuma ga wata sanarwa da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, wanda gwamnatin ta tuɓewa rawani, ya tura wa hukumomin tsaro yana sanar da su cewa zai gudanar da hawan sallah bayan watan azumin Ramadana ta bulla. Wannan ya sanya al'umma a ciki da wajen Kano sun riƙa nuna fargaba kan abin da zai iya faruwa idan duka ɓangarorin biyu suka dage kan ƙudurinsu. Sai dai da yammacin jiya Laraba, Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya fito ya karanto wata sanarwa da kansa inda ya bayyana cewa ya soke hawan sallar da ya shirya yi.
Bisa shugabanci na al'umma da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, wanda kuma muka ɗau alkawarin kiyaye imani, mutunci, dukiya, lafiya da zaman lafiyar jama'a. Yanayi da muke fuskanta a halin yanzu ya zame mana wajibi janye dukkan wani tsari ko shiri da muka yi na gabatar da haye-hayen sallah kamar yadda al'ada ta tanadar. Muna sanar da dukkan jama'armu kuma muna haƙurtar da su kan wannan hukunci da muka yi.
Sarki Aminu Ado ya ce ya soke hawan sallar ne saboda damuwar da aka nuna game da tsaro yayin hawan sallar na bana da kuma maganar da wasu da yake matuƙar ganin kimarsu suka yi masa.
Yanke wannan hukunci ya biyo bayan nasihohi da muka samu daga malumanmu da muke ganin girmansu da darajarsu da kimarsu, kuma suna da matsayi babba a wajenmu. Sannan da kiraye-kiraye daga shugabanni da iyaye waɗanda suka isa da mu, sannan da kuma shawara da muka yi da 'yan majalisar. Muna addu'ar wannan janye haye-hayen sallah da muka yi Zai zama sanadin ƙarin zaman lafiya a garinmu mai albarka. Jama'a, muna ƙara tabbatar muku cewa mu a wajenmu hawan sallah ba abu ne na ko a mutu ko a rai ba.
Basarakin dai ya yi kira ga mabiyansa da su yi amfani da lokacin da ya kamata a ce sun yi hawan sallar wajen sada zumunci tsakanin 'yan uwa da abokan arziki. Hawan sallah dai na daga cikin manyan al'adun Hausa waɗanda masarautar Kano ta yi fice a kansu kuma take tutiya da su. Sai dai rikicin masarautar na baya-bayan nan ya sanya batun hawan sallar a bana ya jefa al'ummar jihar a cikin zulumi. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Gwamnatin Najeriya ta nuna damuwar yadda ake samun karuwar yara masu ƙananan shekaru a gidajen yarin ƙasar, waɗanda ake ci gaba da tsarewa a dalilin laifuka daban-daban da ake zargin sun aikata. Gwamnatin ta ce a yanzu akwai kimanin yara har 26,000 da ke tsare a gidajen gyaran hali mabambanta da ke faɗin ƙasar, inda suke fuskantar ƙalubale da dama sakamakon rashin yanayi mai kyau a waɗannan gidajen gyaran hali. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Samun ƙananan yara a gidajen gyara halin Najeriya dai abu ne da ministan lamuran cikin gidan ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana da babbar damuwa, inda ya ce wani rahoton da aka fitar a shekarar 2024 game da ƙananan yara a Najeriya.
To masu sauraro, wasu daga cikin labaran da muka tanado ma muka kama kenan a cikin labaran namu na daren yau akan irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka gwamnatin Najeriya na bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da wato an daidaita lamuran ƙasar da yanzu haka wasu suka dagule. Wanda dai ka ji irin wato matakin da wato Netanyahu a yanzu haka ya zo da shi, duk da wato wasu 'yan ƙasar na ganin baikon haka akan lamarin da ya zo da shi. Amma mai sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.